Yana shiga jikinta ya fara wani gurnani, yana ta ƙoƙarin buga ta da iya ƙarfin da nauyin jikinsa ya bashi. Yadda yake nishi da gurnani, ka ce ya yi awa 6 yana aikin ƙarfi ne. Ya yi saurin fita daga ciki tun kafin Baraka ta fahimci abin ya kwanta, amma tuntuni ta fahimci hakan. Ɗan komawa gefe yayi yana kaɗa mazantakarsa ko za ta tashi, amma babu alamar za ta motsa nan kusa. Ya fi minti 5 yana kaɗawa, babu abin da ya canza. A shekarun baya ƙarfin jikinsa ya saba da magunguna, yana iya taɓuka daidai ƙarfinsa, amma yanzu da jikinsa ya saba da shaye-shayen magungunan ƙarfi, sai ya zamana idan babu su ɗin shi ba namijin da zai iya burge mace ba ne. Dama ba abin da ka sha ka wani fara kamar abin kirki? Ta jawo duvet ta rufe jikinta tana sake ƙaramin tsaki. Alhaji Habibu ya tsaya cak da abin da yake yi. Yana jin Baraka tana minshari, sai ya tashi ya shiga banɗaki ya yi wanka. Da ya fito sai ya jawo durowa da ke gefen gado, ya fito da wata ƙaramar kwalba, ya buɗe ya kwankwaɗe dukkan abin da ke cikinsa. Idanunsa ne suka rikida suka koma ja. Babu macen da ta isa ta masa kallon ƙasƙanci.